Lale marhabin izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
Dambu ya yi ajalin mutane bakwai 'yan gida ɗaya a garin Sokoto. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu North Media 24. Sai a gyara zama domin a ji cikakken abin al'ajabin. Wani ibtila'i ya afku a ƙauyen Ƙaura da ke ƙaramar hukumar Yabo a jihar Sokoto, inda wasu magidanta suka baƙunci lahira sanadiyyar dambu da aka yi a gidan domin karin kumallo. Magidancin da lamarin ya shafi iyalinsa, Malam Ɗanbala, ya shaidawa manema labarai cewa ya rasa matansa biyu da kuma 'ya'yansa guda biyar a sanadiyyar wannan lamarin. Ya ce, "Ina jihar Neja inda nake aiki a matsayin lebura, sai wani ɗan uwana ya kira ni a ranar Litinin. Ya ce an sami matsala wacce take buƙatar kulawar gaggawa daga gare ka. Ya ce min in dawo gida da wuri idan zan iya. Na tambaye shi me ya faru, nan fa ya kashe waya ba tare da ya yi min wani cikakken bayani ba. Saboda haka na hau motar safe zuwa Sokoto. Da na isa gida sai na tarar da duk iyalaina banda wata 'yata guda ɗaya duk sun mutu. An yi jana'izar su kafin isowata a ranar ta Talata kamar yadda addininmu ya halasta mana." Matsalar ta samu asali ne lokacin da ɗaya daga cikin matansa ta dafa dambu domin yin karin kumallo da shi. Dukkansu sun ci dambun kuma sun ƙoshi. Bayan wani lokaci ƙalilan kowannensu ya fara ƙorafin ciwon ciki. Jama'a ba a yi ƙasa a gwiwa ba aka garzaya da su asibiti mafi kusa. A cewar wani shaidar gani da ido, matar ta dafa abincin ne a matsayin abincin dare a ranar ta Lahadi. An ce ragowar abincin an ajiye shi ne domin a yi karin kumallo da shi da safe. Kuma a safiyar ranar Litinin ta haɗa ragowar dambun wanda ya kwana a buɗe. Haka Allah ya ƙaddara makomarsu, in ji magidancin nasu. Sannan ya ƙara da yi musu addu'a Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Jama'a, a nan muka ƙarƙare wannan labari namu, sai wani jikon in Allah ya kai mu. Kada a manta, idan wannan ne lokaci na farko da ka ziyarci wannan tasha tamu, ka mana subscribing kuma ka danna mana alamun ƙararrawa. Mun gode.